Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima. A ci gaba da raddin mu, ko in ce tukuicin mu ga Taqiyul Hilali. A karatun da ya wuce mun kawo shubuhohin da ya kawo a cikin littafin shi na Alhadiyatul Hadiya, wanda Malam Musa Asadus Sunnah yake karanta mana. Shubuhohin shi guda biyar waɗanda ya ce da su ne wai aka tabbatar masa da cewa ɗariƙar Tijjaniya ba gaskiya ba ne. Dan a cikin sharaɗin munazarar an ce idan hujjojin nan suka tabbata, ɗariƙa ta tabbata. Idan hujjar nan ba ta tabbata ba fa, to ɗariƙa ba ta tabbata, ɗariƙa ba gaskiya ba ne. To waɗannan hujjojin yanzu su ne abin da da aka kawo mai, duk da dai na faɗa na ce ba hadisi ba aya, a koma littafin shafi 10, mai da'awa zuwa ga kitabu suna bai kawo aya bai kawo hadisi ba, shafi 10. So tun da ya faɗi haka sai ce wai amma wai da ƙarshe shi ya gane ce akan ɓata yake. To za mu kalli wannan hujjojin ɗaya bayan ɗaya. Idan mun manta ba, hujjojin su ne guda biyar. Ya ce wai na farko, in ya tabbata ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙazatan, me ya sanya Annabi bai bayyana ba ga sahabbai lokacin da suke rigiman wane ne zai zama halifa a cikinsu sai na a bayan wafatin manzo Allah? Na ɗaya kenan. Taqiyul Hilali ya ce bai da hujja. Sai ce mai to na kama ka a nan riƙe. Ya ce na biyu, me yasa lokacin da ana rigimar gadan Sayyida Fatima tsakanin Sayyida Fatima da Sayyidina Abubakar, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bayyano ba ga Abubakar, ko ya bayyana ga Sayyidina Abubakar anhuma, ya gaya musu cewa ga yadda ya kamata a yi kar a yi rigima? Ko ya bayyana? Ya ce bai bayyana ba. Biyu kenan. Sai ce me ya sanya lokacin da aka je waƙati Jamal, yaƙin da aka yi tsakanin Sayyida Aisha radiyallahu anha da Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu anhu, me yasa Annabi bai bayyano ba? Ko ya bayyano? Sai ce bai bayyano ba. Yace uku kenan. Yace na huɗu, me ya sanya da ana yaki Sayyidina Aliyu da Khawarijawa Annabi bai bayyana ba, ya bari aka yi ta kashe musulmi? Ko ya bayyano? Yace bai bayyano ba. Sai ce na biyar, me yasa lokacin waƙat Siffin tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ma gabaki ɗaya Annabi bai bayyana ba? Taqiyul Hilali ya ce bai da hujja. Sai ce to Annabi ya bayyana ga sahabbai shi yafi muhimmanci ko ya bayyana ga Shehu Tijjani? Sai ce wai da wannan hujjar ne ya tabbatar masa cewa wai annabin bai bayyana ba. To abin da muke so na farko, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya wanda muka wuce yanzu, wannan shubuhar gabaki ɗaya asalinta tana cikin Ruhul Ma'ani na Shihabuddini Al'alusi. Mahmud Al'alusi Al-Baghdadi shi ya ciro ta da tadalisi ya sanya ta a littafin Shigayatul Amani. A nan ne Shu'aibu Dakali ya ciro ta ya karanta wa Muhammad bin Al-Arabi Al-Alawi wannan hujjojin, ya masa wasa da hankali da shi. Sannan kuma shi ma Muhammad bin Al-Arabi yayi wa Taqiyuddin Hilali wasa da hankali. Kun ji isnadin asalin wannan kissar. Ya kamata mai kira zuwa ga addini ya zama in zai kawo abin da ya haramta abu, da aya da hadisi ake kawo shi, ba ka ciro magana daga littafin malami kuma ka yi tadalisin ta ba, ka maida ta abin da za ka yi wasa da hankalin mutane. To daman kuma gashi abin mamaki, a littafin shi wannan mutumin Taqiyul Hilali ya ce wai wannan malamin nashi Ibn al-Arabi wai yana da wata maktaba wadda duk malaman Fas ba mai wannan maktabar. To wannan mutumin malamin nan naka ya kai Taqiyul Hilali shine lallai Alqur'ani yake kwatanta mana kamar sallil himairi yahmilu asfara. Ya tara maktaba katuwa ma baya karatu, yayi da kun littafai a banza. Dan da yana karatu da bai dogara da wannan abin da wani ya mai wasa da hankali da shi a bakin titi ba, yake komawa cikin littafai. To mu yanzu za mu koma cikin littafai. Na farko, ita wannan kissar gabaki ɗayanta da ya kawo, ya ce wai yana da hujjoji waɗanda zai yi munazara da su. Jama'a, mu kalli abin. Wannan hujjar ɗaya, biyu, uku, biyar, shida, guda biyar, dukkaninsu idan ka kalle su zaka iske wasa ne, game ne. Mas'ala ɗaya ce ake cicirawa. Menene matsalar? Kawai matsalar a dunkule shine an samu saɓani tsakanin sahabbai, Annabi bai bayyana ba ya warware musu, shi kaɗai ne. Lokacin banci saɓani ne tsakanin sahabbai lokacin sai da maganan gadon sai da Fatima da Sayyidina Abubakar. A saɓani ne tsakanin sahabbai lokacin yaƙin a waqtin Jamal.
Saɓani tsakanin sahabbai lokacin waqa'at a Siffin. So wannan wasa da hankalin hujja ce guda ɗaya tak aka ciccira dan a ɗauki hankalin mutane. Wato kun ga abin sai an riƙa haɗa da yaudara, a ce na ɗaya ya aka yi lokaci kaza bai yi, na biyu a dunkule a ce saɓanin sahabbai annabi bai bayyana bai musu hukunci, shine kawai maganar. An fahimta? So menene in dai da amana ta ilimi wannan maganar guda ɗaya za a yi ta ciccira ta a ce to dalili na ɗaya ya kamata in aka faɗa, kuma dalili na biyu sai zama wajen wannan ne, amma dalili na biyu ma cikin wannan ne, dalili na uku ma cikin wannan ne, dalili na huɗu ma cikin wannan ne, kuma a ce wai dalilan ne suka yawaita. Wannan wasa da hankali ne, kuma rashin amana ne na ilimi, kuma rashin hujja ce ga mutumin da yake da awa yana da hujja sai ya koma wasa. To wannan kenan. Amma idan muka kalle su mu ma za mu yi tafsirin su. Tambayar ka, me ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ga sahabbai ba lokacin rigimar halifanci? Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kan yi wafati ya riga ya gama, ya riga ya gama. A hadisin da ya zo a cikin Fathul Bari, kuma dukkanmu mun san wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-a'immatu min Quraish wal wuzara'u min al-ansar. Shugabanni, jagororin lamari a Qurayshawa ake yin su, wazirai za su zama cikin lansaru. Me ya rage yanzu? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ra'ayal aini lokacin da yake da rayuwar shi ta duniya, wannan bai yi intiƙali zuwa arrafiqil a'la ba, ya kuma rayuwa ta barzakh, ya riga ya yi bayanin wannan matsalar amma ba ta amfani ba. Ya sake dawowa ya sake maimaitawa ya faɗa alaihi salatu wassalam. Wannan kenan. Idan aka yi maganar to me ya sanya bai zo tsakanin Sayyida Fatima da Sayyidina Bakar a maganar gado ba, ya riga ya gama faɗan shi shi ma wannan. Nahnu ma'ashar al-anbiya ila nurathu kullama taraknahu fa huwa sadaqa. Duk mu annabawa ba a gadan mu, duk abin da muka bari na baitul mali ne, saboda iyayen kowa ne. Tunda mu iyayen kowa ne, kayan mu kowa zai amfana da shi. Annabi ya riga ya wannan bayanin, dan me kuma za a ce sai ya dawo? Da a ce bai yi bayani ba ya wuce, shine sai a ce to bari ya dawo ya yi bayani, amma ya riga ya wannan bayanin. Me ya sanya bai zo ba lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Sayyida Aisha da Sayyidina Ali a waƙatu Jamal? Wannan akwai hadisin Huzaifatu bin Yaman, kamar yadda al-Imam al-Haythami ya kawo shi cikin Majma'uz Zawaid, ya ce kuma daga Bazzar ya ciro shi. Wata rana Sayyidina Huzaifatu bin Yamani yana zaune, kamar yadda wani almajirin shi Zaid bin Wahab yake ruwaitarwa, wani tabi'i, ya ce muna zaune tare da Huzaifatu bin Yamani, mun zagaye shi, kawai sai ce mana wai ranar da aka ce ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fito suna yaƙar junansu da takubba, ya za ku yi? Haka Huzaifa ya tambaye su, ya ce ya za ku yi? Sai suka tambaye suka ce zai faru wannan abin da ka faɗa? Sai ce lalle zai faru. Sai cewa suka yi to ya za mu in ya faru? Sai ce ku kalli ɓangaren da Imamu Ali yake, ku goyi baya. In ji Bazzar, riwaya a Bazzar, Bazzar ya yi wannan riwaya. So kenan me hakan ke nufi? Annabi ya riga ya faɗi wannan yaƙin zai abku, har ma ya faɗi wa ne kuskure. Allah ya musu rahama ga baki ɗaya, sahabban manzo Allah ne, Allah ya yarda da su dukansu. Maganan cewa to me ya sanya, to tunda annabi ya riga ya bayani, menene maganan bukatun dawo shi jawabi? Maganan cewa annabi bai bayyana ba lokacin yaƙin sai na Ali da Khawarij, Khawarij ba sahabbai ba ne. Kuma annabi a hadisin Zul Khuwaisira, annabi ya riga yayi bayanin su duka, ai yayi bayanin waƙar da za a yi, cewa lalle mutane ne wanda ko shi ya iske su sai ya yaƙe su, wallahi law adraktuhum laqataltuhum misla qatl adin. Ko so wannan babu wani iskali, annabi ya riga yayi wannan bayanin alaihi salatu wassalam. Sai maganar waqatu Siffin, annabi ya riga yayi bayanin ta filla filla. Mu koma hadisin taktulu amara alfi'atul bagiya, ko alfi'a bagiya, yan tawaye za su kashe Ammaru. Me ya rage kuma a wannan? Annabi ya riga ya yi bayanin shi mufassalan. Wato ba ina so in tsawaita ba ne, amma dai in na yi isharori da waɗannan hadisi, ma'abota kitabu sunna sun sani, ko da kuwa masu da'awar kitabu sunna amma ba su karanta hadisai, sun jahilci abin, amma malamai za su san me ake. Kuma ku tambayi malamin ku wannan maganganu in babu su. Wannan kenan. Abu na gaba, maganan cewa wai me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ga sahabbai ba kuru-kuru a wancan waƙiya. To bari mu yi karatu irin nasu.
Duk da mu za mu kawo hadisi. Kun yarda ai cewa ana ganin annabi a mafarki, kuma kun yarda cewa ganin annabi a mafarki gaskiya ne, tunda hadisai da yawa sun ruwaito man ra'ani fil manami faqad ra'a haqqa, ko man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. A wata riwaya shi man ra'ani fil manami faqad ra'al haqqa, duk wanda ya mafarki na da gaske ni ya gani, ko duk wanda ya mafarki na to kamar ya ganni da gaske ne. To in kun haramta, kun ƙaryata bayyana a ido biyu saboda annabi bai bayyana ga sahabbai ba, ya warware musu wannan matsalar, to ai kun yarda da bayyana mafarki, tunda kai ma ya mai addu'a cikawa da imani ko? To me ya sanya annabi bai yi mafarki, ba su yi mafarki, tunda kun yarda da ganin mafarki? In dai wannan ce hujja kawai da za a soke, to me ya sanya ai ko a mafarki ya kamata annabi ya bayyana, tunda ai kun yarda da yana bayyana a mafarki, tunda gashi yayi mafarki, shi kanshi Hilali yayi mafarkin annabi, har annabi ya ce masa, ya roki annabi maganin cikawa da imani, yake cewa to kai addu'a ne in ce maka amin. Ya tabbatar ana yin mafarki. To me ya sanya in irin wannan hujjar ta wasa da hankali ake bi da to annabi bai bayyana a ƙarara? Eh, to amma ya kamata su yi mafarkin shi ai. Ko wani ya zo ya ce maka ya mafarkin shi? So da haka a daina wasa da hankalin mutane. Abu na gaba da zan yi magana akan shi shine a ganin annabi sallallahu alaihi wasallama ido biyu yana daga cikin babin karama waliyai. Dan me? Saboda mu'ujizar annabawa ta tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu daga cikinsu a sammai, Annabi Adamu a sama ta ɗaya, Annabi Isa da Annabi Yahaya a sama ta biyu, Annabi Idris a sama ta uku, Annabi Yusuf a sama ta huɗu, Annabi Haruna a sama ta biyar, Annabi Musa a sama ta shidda, Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Dukkaninsu waɗannan mutum biyu ne nasi ya tabbatar ba su mutu aka binne ba, Annabi Isa da Annabi Idris. Amma sauran duk su mutu an binne su, amma annabi ya gansa a sammai. Ya halatta kenan wanda ya mutu daga kabari ya taso. Mai sunan wannan abun? Mu'jiza. To ba da malanta ka kawo mun inda malamai suka ce duk abin da ya tabbata mu'jiza ce annabi ba zai tabbata karama ga wali ba, a kawo wurin. Mu dai abin da muka karanta shine daga malamai, duk abin da ya tabbata mu'jiza ce ga annabi, to wannan abin zai iya zama karama ga wali. Babu kaidi, babu, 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 babu. Saboda mi? Duk abin da ya tabbata annabi ya yi shi a mu'jiza, to wannan abin ja'izi ne cikin sifar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ko duk abin da yake ja'izi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, shikenan an kare, shikenan an kare. Saboda haka yajuzu fi haqqihi fi'l mumkinat bi asliha wa tarkuha kal adamat ko fil adamat. So waɗannan su ne a dalili na gaba cewa in dai annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga annabawan da suka mutu a babin mu'jiza, to lallai zai tabbata annabi sallallahu alaihi wasallama waliyai za su gan shi a babin karama. Muna son nassin da zai soke wannan daga malamai masu karatu. Sai abu na gaba, hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin marra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Wannan kalmar ta al yaqazati, dukkaninmu da ni da kai mun san ido biyu take nufi ba lahira ba, ido biyu take nufi ba lahira ba. To tunda annabi ya ce wanda ya mafarki na zai ganni ido biyu, to a nan wannan kalmar ka sani, mun sani a ka'ida ta ilimi, idan nassi ya zo da zahirin lafazi, to ba a sauka daga zahirin lafazi a koma matawili sai abu guda biyu ya samu. Abu na farko, za ta kwata zama ba zai yi ba, zahirin ba zai yi ba, da nassi ya tabbatar ba zai yi ba, to sai a ajiye zahiri a koma tawili. Ɗaya kenan. Na biyu, tawilin ya samu ƙarfafa da wasu dalilai, to sai ya haɗu da dalilan da ya haɗu da shi, sai ya hau kan zahiri. To wannan nassin da annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin da ya ce fa sayarani fil yaqazati, ina jiran malam ya kawo dalilan da zai sanya mu sauka daga wannan zahirin mu koma wa tawili. Na san zaka kawo maganganun da aka kawo a cikin Fathul Bari, Zaka kawo maganganun al-Imam al-Qurtubi, dan wannan maganar ta al-Imam al-Qurtubi ta fi tayar da hankali ko kuma ta fi baku hujjar da kuke nema fiye da komai. Na san za ku zo da ita, babu laifi, muna jira. So da haka mu dogaranmu, Annabi ya ce fa sayarani fil yaqazati, hadisi wanda muttafaqun ala sihhatihi, Bukhari da Muslim suka rubuta hadisin, muttafaqun alaihi. Fasayarani fil yaqazati, da wannan lafazin, marra'ani fil manami, wanda ya ganni a mafarki, fasayarani fil yaqazati, zai ganni ido biyu kirikiri, hadisi sahihi daga Annabi Muhammadu. So da haka ina so a kawo hadisi sahihin da zai soke wannan, ko ayar Qur'anin da za ta soke wannan, ba maganan wani malami ba. In kuma an yarda maganan malam tana soke hadisi sahihi, to kuma sai a gaya mana inda wannan karatun ya samu, sai mu daina yarda da maganganun Annabi, mu daina kira zuwa ga kitabu sunna, mu koma zuwa kira zuwa ga wasu. Sannan Ƙurɗubin nan da kake son ka kawo mana karatun shi, na san zaka kawo, labudda ba za a yi wannan magana ba ka Ƙurɗubi ba. Kai ka gaya mana duk abin da aka faɗa sai in ya koma akan zancen salaf zaka yadda. To in ka zo ka mana hujja, ka kawo mana Ƙurɗubi yana cikin salaf, ni na san ta'arifin salaf, sai ka gaya mana Ƙurɗubi yana cikin salaf. Za ka yi magana ta Ibn Hajar, ko da yake Ibn Hajar ma ba goyon maganan nan yau, shi ma ya kawo ta Ƙurɗubin ne, amma shi ma Ibn Hajar yana cikin salaf. Ina jiran ka gobe ko jibi ko duk ran da za ka yi wannan maganar, dan wannan raddin Taqiyul Hilali ne nikewa, ba kai ba. Kai namu da kai Malam Asadu suna daban ne, sai ran da kai magana. Ina jiran ka, har yanzu ka ki hawa wannan matsalar ne, shi yasa na dan bi ta sama sama in dan wuce kafin mu haɗu. Zaka kawo hujjojinka, na sani, a shirye nake da in amshi hujjojinka, in dai har maganar wani malami daga ba cikin salaf ba zai iya soke hadisin Annabi sahihi, kuma a ce wannan shine kitabu sunna, shine ma'ana na Ahlus sunna, to muna jiran wannan maganar. Abu na uku, Malam Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafin shi Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan. A wannan littafin Malam Ibnu Taymiyya yake cewa laqad sahha anna al-imama Sa'id ibn al-Musayyib, wa huwa min kibar tabi'in, kana yasma'u al-adhana wal iqamata min qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ayyama ma'arikatil Harra. Yace ya tabbata an ruwaito, inji Ibnu Taymiyya a littafin shi Al-Furqan, ya ce ya tabbata an ruwaito cewa shekarar da aka yi wa Qatul Harra, wani yaƙi wanda ya kashe mutane da yawa a cikin Madina, a sanannen yaƙi ne, malaman tarihi sun san wannan. Sai ce to a shekarar wannan Sa'id bin Musayyib, ɗaya daga cikin malamai, yana daga cikin manyan tabi'ai, yana ma cikin fuqaha'us sab'a na tabi'an Madina. Sai ce shi da kunnen shi yake ji in lokacin kiran sallah yayi, sai ya ji kiran sallah a cikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In lokacin sallan yayi kuma sai ji iqama daga cikin kabarin manzon Allah, in ji wa? In ji Ibnu Taymiyyah. Ya tabbata ashe cikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana kiran sallah, ana iqama, sai ayi bayani wane ne. Sannan yawan kawo shubuha cewa to ai in dai da gaske ne ya kamata wani sahabi ya gan shi. Jiya na kawo muku sahabin da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin manzo Allah ido biyu kirikiri. Ina gaya muku mutanen nan ba sa karatu. Ya suna cewa su ne Ahlus sunna amma kuma littattafan sunnan ba sa karantawa. To yau zan kawo. A haƙiƙa al-Imam al-Haythami ya kawo cikin Majma'uz Zawaid, ya ce daga al-Imam Tabarani, shi kuma al-Imam Tabarani ya hadisin ya ce isnaduhu hasan, hadisi ne hasani. Sannan Ibn Kathir ya ambaci wannan hadisin a cikin Jami'ul Masanid was Sunan. Wani hadisi ne shi ma kuma Ibn Kasir ya ce hadisin sahihi ne, ya maida shi hasani, ya tabbatar da wa hasanahu, ma'ana ya maida shi hasani ba sahihi ba, hadisi ne hasani, in ji Ibn Kasir da in ji Al-Haythami. Shine anna sahabiyya Damrat bin Sa'laba, akwai wani sahabin Annabi sunan shi Damrat bin Sa'laba, ya kasance annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, shi wannan sahabi Damra ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqala, sai cewa Annabi alaihi salatu wa salam, ud'ullaha li bi shahadati. Nan ma na kofo shi da mistake, ban sa dugo ba, yadda katibi amma ud'ullaha li bi shahadati, Ya Rasulullah, kai muna addu'a Allah ya sa in samu shahada, in ji sahabi Damrata ibn Tha'laba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma harrim dama ibn Sa'labata alal mushrikin wal kuffar. Allah, ina roƙonka ka haramta jinin Damra ga mushrikai da kafirai, ma'ana kar Allah ya sanya su zub da jinin shi su kashe shi. Shi ya roƙi shahada, amma Annabi ya ce, a ni kuma ina maka addu'a kar Allah ya sa mushrikai da kafirai su samu iko akan jininka. Kala, to jin wannan addu'ar ya san lallai ba zai mutu hannun kafirai ba. Sai yake cewa fa kuntu, na kasance, ahmil fi ardil qaumi fayatara ali annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama khalfahum. Sai ce sai ta kai idan muka zo yaƙi da kafirai, sai na zo na fara kai farmaki akan kafirai, sai in hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ga fayatara ali annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya bayyana mini fi khalfihim, can ƙarshen runduna, so da haka sai in kutsa sai na je har inda Annabi yake. Faƙila ya ibn Sa'alaba innaka latugarrir, a wani a cikin riwayar Haythami, a cikin abin da shi Ibn Kathir ya kawo a cikin Jami'ul Masanid, sai ce innaka latagzuwanna, ya kake irin wannan jefa kanka cikin hadarin, ko kuma ya kake irin wannan yaƙin ka ratsa tsakiyar kafirai, rundunar su ka ratsa ka keta kai kadai sai ka kai ƙarshe, wata hamilu alqaum, ka riƙa kai musu farmaki kana ratsa. Mun san ka'idar yaƙi, mutum ɗaya ba zai shiga tsakiyar rundunar maƙiya ba, shi ɗaya daga nesa ne ake tsaya ana yi, amma shi kutsawa yake yi sai ya wuce. Faƙala, sai ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, abin da yasa kuka ga ina yin haka, idan na zo na fara daga nan bakin gefe, sai in ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tara ali khalfahum, sai in ga Annabi ya bayyana muna a can ƙarshen rundunar su, sai in ratsa in nufi sai na je inda yake. Fa ahmid, sai in faɗa musu da sara, in faɗa musu da sara da kai farmaki, hatta akuna hatta a kifa indahu. Yace ba zan tsaya ba sai na je inda Annabi yake. Sai ce da na je ƙarshen inda na gano shi, tara ali inda ashabi, kawai sai in ga yanzu dan nan ne na gan shi, sai in kutsa sai na zo nan kuma sai in gan shi, sai in sake hango shi can kuma wajen sahabbaina, can wajen abokan mu musulmai. Yace ha'ilau daga nan sai in sake yo kwana masu hari, sai in sake yo kwana ina saran kafirai, ina kai musu hari har komowa inda yaƙi na sai musulmai. Qala fa ummira tawilan min dahrihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsawaita rayuwar shi, ya daɗe a duniya bai mutu ba. Wannan hadisi hasani ne, inji Imamu Tabarani, inji Imamu Al-Haythami, inji Ibn Kathir, duk sun ruwaice shi cewa sahabi Damrata bin Salaba ya tabbatar duk in ya je gurin yaƙi sai ya fara yaƙar kafirai, sai ya hango Annabi a ƙarshen runduna, sai ya ratsa sai ya je gurin Annabi. In ya je gurin shi sai sake ganin Annabi ya sake dawowa cikin sahabbai, sai ya hango shi, sai sake dawowa. Sahabin nan ya ga Annabi ko bai gani ba? Kar a ƙara ce mana sahabbai ba su ga manzon Allah ba. Kuma na sani ba abin da ya rage wa mutanen nan tunda ba gaskiya suke nema ba. Dan a gaskiyar lamari da gaskiya ake nema, da gaskiya ake nema ba za a aje hadisan manzon Allah saboda maganganun wasu ba. Wato ina yawan faɗa mana jama'a, mu da ake gani mun yi shiru ba ma tallar sunna ne, amma mu ne Ahlus sunna na gaskiya. Dan duk abin da muke yi muna tare da Qur'ani da hadisi. Amma abin mamaki yanzu duk wanda zai zo ce zai soke ru'yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, ba zai soke shi da hadisi da aya ba. So a wannan abin da zan takaita kenan a sako na zuwa ga Taqiyul Hilali wannan kenan. Ina jiran Malam Asadus Sunna shi kuma tunda bai kawo kan point din ba, na daɗe ina roƙon shi mu zo kan point din, mu zo kan point din, bai zo ba. Amma Taqiyul Hilali shi ya zo. So a wannan na sallami Taqiyul Hilali, na dan shafa kan shi ne na wuce, ba iyakar abin da nake da shi na hujja ba kenan. Ina jiran sai lokacin da almajirin shi Malam Asadus Sunna ya shigo wannan dagar za mu tattauna, amma ya sani fa in zai shigo ya shigo da takatsantsan. Dan a wannan fagen ina da ido da yawa. Menene ido na? Mutumin da yake da hujjar Qur'ani da hadisi ba zai ji tsoron kowace hujja ba. Abinda nake jiran malam kawai Na kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqzati." Ɗaya kenan. Na kawo hadisin Damurata ibn Sa'alaba yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin yaƙi. Biyu kenan. Na kawo a Sa'id ibn Musayyab tabi'i yana jin kiran sallah, yana jin iqama a kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawo tare da kuma waɗanda malaman da suka ga annabi. Kuma ina so in gaya ma wanda duk zai munazara da ni a wannan, in magana kake na maganan malamai, malam wane ya ce, malam wane ya ce, za mu zo su ma muna da hujjojin na malam wane ya ce, malam wane ya ce, muna da akwai. Amma ni abin da na fi fifitawa, tunda annabi ya ce, kuma me ya kawo dama ka karanta mana a cikin diwani, ka karanta mana yana cewa anasba khilafin baina ta aina abai. Ya ce yau yanzu jayayya ce za a sa a ce maka annabi ya ce, kai kuma ka ce wane ya ce, kai ne ka gaya mana da bakin ka ce haka Shehu Ibrahim ya faɗa, kuma haka din ne ya faɗa. To mu shi sanya ba mu damu in dai annabi ya ce, ba mu damu sake komawa kan maganar wani ba. So wannan shine abin da nake faɗa a wannan sako na, ba na Asadus Sunna ba ne, saboda yau Asadus Sunna bai yi karatu akan mu ba, har ma ya ce da zai kawo mana wani littafi na yan ɗariƙar Tijjaniya wanda suka ce kaza, suka ce kaza, bari in tuna masa al-Ifadatul Ahmadiyya. Ban san ko gobe zai zo mana da shi ba. Ni na shirya wa Ifadatul Ahmadiyya ɗin nan, wallahi na ɗauka yau ma kan Ifadatul Ahmadiyya za a yi karatu. Allah bai sa yayi karatu a Ifadatul Ahmadiyya ba. Muna jira ran da duk ya shirya, mu dai a shirye muke. Wa in uttum kunna. Wannan shine a taƙaice saƙonmu. Wannan yana ƙara jaddadawa na Taqiyul Hilali ne, ba na Asadus Sunna ba. Shi Asadus Sunna muna jiran shi ranar da ya shigo wannan fage za a tattauna. So fal yatafaddal mashkuran, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.